Nan. So yanzu da kuke gani, 'yan uwa, muke fitowa daga wani ƙauye. So akwai wani abun takaici, abun baƙin ciki wanda ya faru da mu. Shi yasa muke so mu yi amfani da wannan damar mu yi kira ga 'yan uwanmu 'yan ɗariƙa da 'yan izala da 'yan, in fact, especially ma 'yan uwanmu 'yan ɗariƙa. Yanzu wani ƙauye muka je, me sunan ƙauyen? Wani ƙauye muka je Lafiya. Da muka je wannan ƙauye Lafiya, ƙauye ne na maguzawa. Akwai Kiristoci a ƙauyen ko? Sannan kuma akwai maguzawa waɗanda sun musulunta, amma akwai maguzawa waɗanda ba su musulunta ba. So mun je ƙauyen nan, mun je mun yi wa'azi, mun yi karatu, mun kamar da yadda muka saba kiran mutane zuwa ga addinin musulunci. Wai abun takaici, wa'yansu daga cikin musulmai, that is 'yan ɗariƙa, suka je suka samu 'yan ƙauyen suka ce musu wai kada su musulunta, idan suka musulunta za a mayar da su izala, da su musulunta kuma a mayar da su izala, gwanda su zauna a maguzanci. 'Yan ɗariƙa ne suka je suka same su gaya musu wannan magana. Sannan kuma kwanaki a wajen Billiri mun ƙara samun irin wannan matsala. Me sunan garin?
Kimbo.
Kimbo. Wannan garin kuma lokacin fa wallahi mutane ne har sun musulunta. Wayanda suka musuluntar da su 'yan izala ne, bayan sun tafi yawan 'yan ɗariƙa suka ce wayannan wayanda suka musuluntar da ku wallahi 'yan izala ne, da ku musulunta ku yi izala gwanda ma ku zauna a addinin ku na Christianity. So ni abun da yake ɓata min rai, su wayannan ƴan uwa ƴan ɗariƙa da suke wannan abun, me yasa ai gwanda ku ce musu da ku musulunta ku yi izala gwanda ku musulunta ku yi ɗariƙa. Abun da muke so mu nuna wa mutane, ƴan uwa, ya kamata mu ji tsoron Allah. Mu muna kira ne zuwa ga addinin musulunci. Inna dina inda Allahil Islam. Addini a wurin Allah shine musulunci, ba wai ɗariƙa ko izala ba. Wai ya fi garar islami dinan, duk wanda ya wani addini wanda ba musulunci ba, Allah ya ce ba zai karɓa ba, huwa fil akhirati min al-khasirin. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ku duba Annabi Yusuf, ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min tawili al-ahadith fatir as-samawati anta wali fi dunya, ya ce tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ku duba Annabi Ibrahim, wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawa'ida min al-bayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimaini laka. Dukkan annabawan Allah suna kira ne zuwa ga musulunci. So mu abin da muke so mu haska wa duniya, mu ba ma kira zuwa ga izala, ni Adamu Ashaka ba ma kira zuwa ga izala ko ɗariƙa, muna kira ne zuwa ga musulunci. Idan mutum ya musulunta, in ya ga dama ya izala, in ya ga dama ya ɗariƙa, in ya ga dama ya shi'a, in ya ga dama ya ƙur'ani zalla. Ka gane ko? Yanzu akwai wani fasto wanda za mu bashi musulunci gobe, fastoci guda biyun Allah ya kai mu. Ɗaya faston mun tattauna da shi, mun yi muƙabala da shi wajen sau huɗu. Ya ce shi fa in ya musulunta yana so ya ɗauki layin Sheikh Yahaya Masussuka. Na ce ni zan musuluntar da kai ma kalmar shahada, idan ka shiga musulunci in ka ga dama ka je kai Qur'ani zalla, ni dai na san Allah zai bani ladan musuluntar da kai da ni.
Masha Allah.
To abin da muke so mu ga ƴan uwa, ba ma kira zuwa ga izala, mu ba kira zuwa ga izala muke ba, mu muna kira ne kawai zuwa ga musulunci. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke fuskanta. Muna kiran ƴan uwanmu ƴan ɗariƙa da ku ji tsoron Allah. Idan za ku yi wa'azi, ku yi wa'azi, ku ce mutane su musulunta su yi ɗariƙa, amma ba wai ku ce musu da su koma izala gwanda su zauna a Kiristiyaniti ko gwanda su yi bautan dodo ba. Me za ka ce mana Abdullahi?
Gaskiya alhamdulillah, yadda malam yayi magana, abun babu daɗin ji. Babu daɗi, mutum ne zai musulunta ka ce masa akan da zai musulunta ya shiga izala gara ya koma kafirci. Wace irin musulunci ne wannan? Mu dai muna kira ne ga musulunci gaskiya, ba ma kira ga wata organization. Ka bar mutum ya shiga musulunci, in ya samu ilimin addini ya tsaya, shi zai ga inda zai bi. To wace ce kake kiran shi? Mu muna kira ga musulunci, ga kuma kana kiran shi ga kungiyanka. Kungiya musulunci ne? So mu abun da muke kira, dan Allah, musulmai gaba ɗaya, duk wani organization, mu Adam Ashaka da sauransu muna kira ne ga musulunci. In mutum ya shigo musuluncin, in ya samu ilimin addini, sai ka bar shi duk inda ya je babu matsala, as long as yana musulunci ne.
Gaskiya ne.
To amma ka je ka gaya mutum cewa akan da zai musulunta ya shiga ɗariƙa, ya shiga izala, gara ya zauna a kafirci, wannan musulunci ne ƴan uwa? Ba musulunci ba ne fa. To shine muna kira dan Allah, ƴan uwanmu ƴan ɗariƙa, ƴan uwanmu ƴan izala, ƴan uwanmu ƴan shi'a. Mu muna ƙoƙarin a zo ne, mun bar gidajenmu malam, mun kwana a sanyi, mun kwana a tiles. Muna shiga wannan Wani ƙauye muka kwana da inda ba da a ƙasa a tiles ne duk muna kwana, ba don komai ba, don mu kira zuwa ga musulunci.
Yanzu ba wani ƙauye muka kwana ba.
Sannan wani ya ce wai kada, ko ya gane mu yan izala ne misali, sai ce kada a musulunta a wurin mu, akan da za a musulunta a je izala gara ya koma kafirci. Dan Allah.
Kuma kai baka kira shi zuwa ga ɗari ba.
Kai kuma baka kira shi zuwa ga ɗari.
Yanzu haka Malam Aliyu Dubai, kai ne ma ka kar mu yi bidiyo a ƙauye. Yace mu yi a jeji da ma kare ƙauyen ma
Za su ji wannan abu ne na gida, faɗa ne na gida, ba lallai sai kun fitar shi waje ba. To ni ina mamaki ba, ku ji fa, sorry, zan ba da misalin nan, in a wasu wurare ne fa wannan abubuwan ba za faru ba fa, ba zai faru ba.
To amma ina jin mamaki a nan musulunci, kai musulmi ka ce